Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatun littafi mai albarka na Tajrid Tauhid Mufid na Sheikh Al-Imam Al-Allama Ahmad bin Ali Al-Maqrizi Al-Misri Al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na shida a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 21 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci ne na mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da Musa, tun da ya riga ya gabata, mun ji kamar stafadal Maqrizi min kutubi ukhra, wasu daga cikin littafai da Imam Maqrizi ya fa'idantu da su, irin su Musnad Imam Ahmad da As-Sahihain da Sunan Abi Dawud da Sahih Ibn Hibban, Mustadrak al-Hakim, haka dai Ihya Ulumul Din lil Ghazali. To a yau insha Allah gaba da zamu tashi a kan wannan littafi shine Sana'ul Ulama'i alal Kitabi, yabo da malamai suka yi akan littafin, wannan littafi da wannan bawan Allah ya wallafa, shafi na 24 a cikin wannan littafi mai albarka. An gani na 24 da huɗu ko? Eh. Shi za a yi? Eh. Na sana'ul ulama'i alal kitab, yaban malamai da suka yi akan littafin. Qala al-allamatu Sadiqu Hasan al-Qinnauji, al-allama Sadiqu Hasan al-Qinnauji yace fi kitabihi, a cikin littafinsa Addinul Khalis, mujalladi na 1, shafi na 342: haza akiru kalamil Maqrizi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi. Yace wannan shine ƙarshen magana ta Maqrizi, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Tajridut Tauhidil Mufid. Walillahi raddu, yace ga Allah maɗaukin sarki falala take ta wannan littafi da kuma alkhairinsa. Wa alallahi ajruhu, ga Allah maɗaukin sarki ladansa yake. Aka ce fama ablaga hazal bayan, mamaki kaiwa matuƙa ga shi wannan bayani da aka yi akan wannan littafi mai albarka. Fama ablaga hazal bayan, an kai matuƙa, ba abin da ya kai matuƙa game da irin wannan bayani da aka yi akan wannan littafi. Wa ma ashaddahu hidayatan, mamakin tsananin shiryarsa.
Ila siratir Rahman, zuwa tafarki, hanya wacce take Allah ta Allah ar-Rahman kenan, wa sabilil iman, da kuma hanya ta imani, wa tariqil jinani, da kuma hanya aljannatai. Wannan yabo na farko da Allama Sadiqu Hassan Kinnaujiye akan wannan littafi, yace wannan littafi shine ƙarshen abin da, ko kuma inda ya faɗa, yace ƙarshen maganar da Al-Maqrizi ya faɗa akan littafin Tajrid Tauhid Al-Mufid, yace lallai alkhairin wannan littafin yana ga Allah da kuma abin da yake ladansa. Yace ba wani littafi da ya kai matuƙa wajen yin bayani kamar wannan littafi, bayanin da yake nan da kuma yabo. Wa ma ashaddahu hidayatan ila siratir Rahman, yace ba wani littafi da ya kai tsananin shiryarwa zuwa ga hanya ta Allah ar-Rahman, wa sabilil iman, da kuma hanya ta imani, domin tauhidi ne a cikinsa, wa tariqil jinan, da kuma hanya ta aljannatai. Za a samu aljanna idan an kiyaye tauhidi. Idan aka samu matsala akan tauhidi, to ana cikin hatsari da kuma abin da yake haula'i, saboda Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar ba, sai dai wanda ya je wa Allah da zuciya wacce take kubutacciya daga shirka da bid'a da saƙo, diya nisanci wannan abubuwa, to shine zai samu rabauta a wannan rana. Dukiya da 'ya'ya duk ba za su amfana da mutum ba a ranar lahira, in dai bai yi aikin alkhairin da zai girbe shi a wannan rana ba. Duk wannan abubuwa a duniya ake barin su, da 'ya'yan da iyali da mata da duk waɗannan, da dukiya da gidaje, da a gida ake barin su. Idan mutum ya faɗi ya mutu, sun zamto na magada, amma shi iya abin da ya aikata a rayuwarsa, wannan shi zai bi shi cikin kabarinsa. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yace idza mata ibn adam in qafa anhu amaluhu illa min salas. Idan mutum ya mutu, aikinsa yana yankewa gaba ɗaya, sai dai abubuwa guda uku: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u. Akwai sadaka jariya, shine sadakar da mutum ya mai gudana, kamar gina masallaci, gina rijiya, gina makaranta, gina asibiti, duk sadaka jariya ce. Ko kana raye ko baka raye, in dai an amfana da wannan abu, za a ci gaba da baka ladansa ko kana kwance a cikin kabari. Saboda haka wannan yana da kyau a ce mutum yana da ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa, ko dai sadakatin jariya ɗin da ake magana yana da ita, ya yi ƙoƙari ya samar da ita lokacin da yake da dama tun kafin ya bar duniya. Sannan au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ya karanta ake amfani da shi, ko yana raye ko baya raye, shi ma matuƙar ana amfana da wannan ilimin, ana aiki da wannan ilimin, zai ci gaba da samun lada. Ko ya zamto littafai ne ya wallafa, ko kuma bai ba shi ya wallafa ba, a'a, ya yi ƙoƙari ya samar da su, ƙur'anai, hadisai, ya babba mabukata masu karatu, ko inda ake karatu ya kakkai, shi ma duk lokacin da aka karanta yana da lada, shi ma yana daga cikin sadakatun jariya. Ko kuma ɗa na ƙwarai da ya bashi yake masa addu'a, shi ma yana kwance a cikin kabarinsa, wannan addu'a za ta ci gaba da bibiyarsa ta kai zuwa kabarinsa, kuma Allah ya masa rahama dalilin wannan. To shi yasa yake cewa wannan hanya ce wa sabilil iman, hanyar imani, wa tariqil jinan, kuma hanyar aljanna. Wa ma ajma'ahu li bayani shirki wa anwa'ihi wa aqsamihi wa haqa'iqihi wa dara'iqihi. Ya ci gaba da cewa shi Allama Sadiq Hassan Alkinnauji yake cewa wa ma ajma'a li bayani shirki, mamakin abin da ya tattara na bayanin shirka. Shi wannan littafin shine mafi jimla, mafi abin da ya tattara na bayanin shirka, wa anwa'ihi, da raba-rabanta. Ita wannan shirka din akwai ƙaramar shirka, akwai babbar shirka, akwai ɓoyen shirka, akwai shirka a cikin ƙudircewa da kuma ayyuka kamar ya. To sai ya ce di yayi wannan. Wa aqsamihi, da kuma rabe-rabanta, akwai nau'i, akwai aqsam, nau'i guda biyu ce. Sannan aqsam ɗin ta kuma yana da yawa. A cikin nau'in shirka, shirkun akbar, shirkun asgar, to kowace ta yi rassa Tana da 'ya'ya, to shine aqsam ɗinta, wa haqa'iqihi, da kuma abin da yake afkuwa na ita wannan shirka ɗin, za a ba da misalai, wa dara'iqihi, da kuma hanyoyinta, abin da yake kaiwa zuwa ga aikata wannan shirka ɗin za a nusar da kai. Ya ce to duk wannan littafi daga cikin yaban da yayi ya haɗa waɗannan abubuwa. Sannan malami na biyu kafin sannan sai yake cewa wala allaka la tajidu mithlahu fi hadha bab. Yace ta iya yawa ba za ka samu kwatankwacin wannan littafin ba a wannan ɓangare wanda ya tattara irin waɗannan abubuwa. Wa ma aulahu ma aqtisadihi, ya ce da kuma wanda ya fi cancanta, wanda littafin shi ya fi cancanta da wanda ya fi cancanta ba za ka samu kamansa ba, tare da takaitarsa, ba wai littafi ne mai girma ba. Fi jami'iyyatihi, a cikin abin da ya tattara, bi an yaktuba bi midadi ma'il uyuni albakiya ala gurbatil islam wa ahlihi. Yace saboda bi an yaktuba bi midadi ma'il uyun, an rubuta shi da tawada ta ruwan hawaye wanda suke masu kuka, ala gurbatil islam, a bisa bakuncin musulunci. Yana nuna cewa littafin an rubuta shi da ido ne na ma'ana ruwan hawaye da yake kwarara wanda suke masu kuka, masu tsoron Allah. Dalilin wannan an rubuta shi ne akan jin tsoron Allah da kuma kiyaye dokokin Allah. Wa ahlihi shine gurbatul islam wa ahlihi, a lokacin da musulunci yake a matsayin bako, bakuncin musulunci da kuma iyalansa. Don manzo Allah yake cewa
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa
gariban fa sayudu gariban kama ba da.
Kuma ba da.
Musulunci ya fara a bako, da sannan zai koma baƙon kamar yadda ya fara.
Musulunci ya fara a bako, Kamar da ya fara.
Shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kira zuwa ga musulunci, ana ganin kamar sabon abu ne.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira zuwa musulunci, ana ganin kamar sabon abu ne.
Mutane duk da yawa ba san musulunci.
Mutane da yawa ba san
A hankali a hankali ana da'awa a sirrance, a ɓoye.
Ana da'awa a sirrance, a ɓoye.
Darun Nadwa da ake shiga a ɓoye, a je a addini, a karantar da addini, a yi sallah a ɓoye, suna ganin sabon abu ne, sai aka bi su a hankali. Maza Allah aka ce da shi sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fawwan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Aka ce da ka kasance mai kaushin hali da kaushin zuciya, da kowa ya kama gabansa, duk sun tarwatse sun daɗe gaba. Za ka ce fa'afu anhum wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, ka musu afuwa, ka nema musu gafara Allah akan kurakuran.
Ke ba ke ba ta kusa
Za ka ta ganin abubuwa saboda a lokacin ba su daɗe da shiga musulunci ba, wanda bai san abu za ka yi ta ganin abubuwa wanda bai kamata ba. Kamar lokacin da suka wuce ta wajen wata bishiyar magarya, to sai mushrikai suna da bishiyar magarya da suke rataye makamansu a jiki, suna tawassali da ita ta ba su nasara da kuma ƙarfi a lokacin yaƙi. To su ma musulmai bayan sun yi gaba sun wuce ta mushrikai, sai suka ce ya ma'aikin Allah, mu ma ka ba mu, ka saman mana zata anwat, bishiyar magarya wacce za mu dinga rataye makamanmu domin mu yi tawassali da wannan bishiya mu samu nasara wajen yaƙi. Sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, sunna man kana qablakum. Yace lallai wannan irin abin da mutanen da suka gabace ku ne suka faɗa, kamar yadda suka ce qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Mutanen Annabi Musa kenan, bayan an tseratar da su fa daga ruwa fa da sharrin Fir'auna da mutanensa, suka ga Samiri yana bauta ɗan maraki, suka ce ya Annabi Musa, ka sanya mana alloli kamar yadda suke da alloli su ma. Sai ya ce lallai innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne jahilai. To sai manzo Allah ya ce kun faɗi irin abin da Bani Isra'ila suka faɗa ga Annabi Musa. Kaga a lokacin suna ahadun bil kufur ko, ma'ana ba su daɗe da shiga musulunci ba, ba san da yawa daga cikin hukunce-hukuncen musulunci ba. Dan sun faɗi wannan ba su kafirta ba, tunda ba su sani ba. To sai manzo Allah ya nusar da su cewa wannan fa shirka ce, ba wanda ake neman taimakonsa ko agajinsa sai Allah. Bishiya ko wani waje wannan ba zai taimaka maka ba, sai dai yana daga cikin halittun Allah. To shi yasa ya ce a nan an rubuta shi ne a lokacin da muna magana akan gurbatul islam ko bakuncin musulunci.
Kamar irin wancan ɗin, su sahabbai bakon abu ne a wajensu, sai daga baya a hankali a hankali ana shiga, ana karantawa, ana karantawa, ƙarshe kuma aka fahimci wannan musulunci. To saboda haka shine yake cewa ala safa'ihi suduril mu'minina billahi wal yawmil akhir, ya ce a bisa zukata ko kuma abin da yake kirazan wanda suke mumine, safa'i shine allo ko kuma abin da yake faɗin wannan ƙirjin nasu na muminai, almu'minina billah, wanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira. Wannan shine magana shi wannan bawan Allah da kuma yabo da akan wannan littafi a Sheikh Allama Sadiq Hassan Alkinnauji. Sai kuma malami na biyu da ya yabo akan wannan littafi mai albarka shine Al'allamatu Abdultawab At-Tilmani a hijiriya 1366. Wa huwa kitabun, ya ce wa huwa kitabun la nazira lahu fi babihi, ya ce littafi ne wanda ba shi da sa'a a cikin abin da yake babinsa, abin da ya kunsa shi wannan littafin. Littafi ne wanda ba shi da kamance shi na ba shi da makamanci a cikin babin abin da ya keɓance na tauhidi da kuma aƙida. Hazza fihi hazwa ɗariƙata Shaykhul Islam Ahmad bin Abdul Halim Taqiyuddin bin Taymiyya, Ibn Taymiyya rahimahullah. Yace ya bi a cikin wannan littafin irin hanya ta Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim Taqiyuddin Ibn Taymiyya, irin tsarin sai bi, domin mun ji da yawa a baya ya bi irin salo da irin littafai da ya kwafo wasu abubuwa da yawa a cikin littafan Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim kuma Ibn al-Qayyim yana daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah. To kaga duk tsarin da zai bi na Ibn al-Qayyim, to irin tsarin Ibn Taymiyyah. To shi yasa sai ya ci ya bi a cikin wannan littafin nasa irin hanya da Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah masa. Wa amma bihi naf'a, wa amma bihi naf'a, ya ce sannan kuma an game, ma'ana amfaninsa ya game ga dukkanin al'umma, yana fata amfaninsa ya game ga dukkanin al'umma su amfana da shi. Intaha. Sai malami na uku da ya yabo akan wannan littafi shine a asna alaihi a Sheikh Muhammad Munir Damashqi. A Damashqi shine ya yabo akan wannan littafi a Sheikh Muhammad Munir, ma'ana Munir a Damashqi, wanda yake dan Damashq, hijiriya 1367. Namuzaj min al'amal al-khairiyya, ya ce wannan samfur ne daga cikin ayyuka na amal khairiyya, ayyukan khairiyya kai, shafi na 288. To shi ma ya yabo akan wannan littafi mai albarka, shi a Sheikh Muhammad Munir a Damashqi. Malami na huɗu, asna al alaihi al'allamatul Albani kasiran, aka ce ya yabo a kansa Allama Albani, Sheku Albani, Nasiruddin Albani kenan, ya yi yabo a kansa da yawa, musamman shi ma'abocin littafin ya yabe shi. Wa zakara annahu darasahu qabla ma yazidu ala 47 aman fi Damashq ash-Sham kenan. Ya ambaci cewa ya karantar da shi kafin shekara 47, kafin, mana sama da ƙasa da shekara 47, daga shekara 47 zuwa ƙasa, kafin ya ƙara akan shekara 47 a Damashka a Sham, kamar yadda ya ambata. Kaga ya yabo a kansa shi wannan bawan Allah, wanda shi Albani an san matsayinsa, yana daga cikin malaman hadisi wanda duniya ta yarda da su, Allah ya ba su wannan baiwa ta ilimin hadisi. Ya yi bincike ƙwarai da gaske, ya rubuta kuma littafai da yawa, kamar akwai ƙasa-ƙasa littafin Sifatu Salatin Nabi Na Nasiruddin Albani, wanda littafi ne mai kyau, da kuma Silsilatul Ahadith Sahiha, Silsilatul Ahadith Da'ifa, duk yana daga cikin misalan littafansa, da sauran ma littafai da ya wallafa da yawa bayan wannan. To ya yabo a kansa, ya ce ya karantar da shi kafin shekara 47 ko kuma shekara 47 zuwa ƙasa, ba abin da ya karu akan shekara 47, a Damashka, Sham. Malami na biyar daga cikin wanda suka yabo shine qala al-allamatu Hamdul Jasir anhu. Hamdul Jasir ya faɗa game da shi, yake cewa risalatun tadullu ala tahqiqin wa ma'rifatin bi hadha al-ilm. Yace wata risala ce, wani saƙo ne da yake nuni akan tabbatarwa da kuma sani ga shi wannan ilimi din. Shi ma ya ba da shaida, ya tahqiqi, ya tabbatar da cewa a littafi ne wanda yake mai kyau, ya tahqiqi akan wannan. Shi Hamdul Jasir kenan. Na shida shine zakara al'allama Bakar Abu Zaid annahu awwal kitabin mufradin fi tauhidil ibada fi ma na'lamu. Kaga shi ma na yabo ne, yake cewa wannan littafin shine littafi na farko wanda yake banta a cikin tauhidi na ibada. Mun yi magana akan tauhidin rububiyya, shine tauhidul ibada, da kuma tauhidul uluhiyya, ko shine ma ake magana akan tauhidul ibada din, tauhidul uluhiyya, kaɗaita Allah da duk wani nau'in bauta. To ya ce wannan littafi shine farko, littafi na farko da yake banci tauhidi na ibada fi ma na alamu, cikin abin da muka sani. Duk wani littafi ba wanda ya kama da shi a irin wannan, a ce ya keɓanci tauhidi na ibada kawai. Shi ne littafi na farko, ko da an samu a bayansa, amma shi ne na farko. Wannan yabo ne da ya akan wannan littafi mai albarka na a Tajrid Tauhid al-Mufid. To ɗaba'atul kitab, sai buga shi littafin. A ɗubi a kitab Tajrid Tauhid al-Mufid, an buga littafin Tajrid Tauhid al-Mufid taba'atun kasira, bugu masu yawa. Iddala'atu ala sab'in minha, ya ce na yi tsinkaye akan guda bakwai daga cikin su, ma'ana na ga guda bakwai daga cikin su. Kulluha itamadat fi ikrajil kitabi ala taba'atil muniriya, ya ce dukkaninsu sun dogara akan fitar da littafin akan bugu na Muniriya, wata maɗaba'a kenan ko ta bugun wannan littafin. Dukkaninsu akan wannan bugu din na Muniriya suka dogara. Fa waqa'a lahum ma waqa'a fiha min at-tahrif, aka ce sai ya afku a gare su irin abin da ya afku a ciki na daga canjawa, wa tashif, da kuma abin da yake kuskure, a gyara kuskure, a cire kuskure, a gyara shi, wani hawihi da makamancinsu. Dukkan waɗannan ɗaba'at an abin nan ɗinsu, an gyara su. To shine waqa fiha min at-tahrif wa tashif wa nahawihi. Ada ɗaba'ata dar Ammar bil Urdun, ya ce in banda bugu na Daru Ammar a cikin garin Urdun, shine Jordan a yanzu, al-Urdun, fa hiya aqallu daba'at khada'an, aka ce ita ce mafi ƙarancin bugu da aka samu kuskure a ciki, kaɗan ne kuskuren da aka samu. Wa in lam takhillu min zalik, ya ce duk da cewa ba ta kuɓuta da hakan ba, sai da aka samu kuskuren, ba wai babu ne babu kwata-kwata ba, ana iya samun kuskure, domin duk wani littafi da mutum ɗan adam zai rubuta shi za a iya samun kuskure. Duk littafin duniya, in dai ba Alƙur'ani ba da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan shine wahayi ne na Allah, babu canji. Ya zamto ya zo akan ruwaya mutawatira shi Alƙur'ani, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Tanzilu min hakimin hamid. Shi Qur'ani ba wata ƙarya da za ta zo ta gabansa ko ta baya ko ta gefe ko ta hagu ta yi tasiri, ba zai yi wa Allah, ba zai bari. Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alqur'ani azzikir, kuma mu za mu kiyaye shi. Allah ya ɗau nauyin kiyaye littafin na Alqur'ani. Zaka samu duk wanda ya zamto yana ƙoƙarin rusa Alqur'ani ko yana ƙoƙarin cin dunduniya da kuma kawo wani naƙasa a cikin Alqur'ani, za ga baya kai labari, saboda Allah ne ya ce zai kare, ba za ka iya ba. Saboda haka duk yanda mutum ya kai ga canza Alqur'ani ko yaƙa Alqur'ani ko yaƙan masu Alqur'ani, za ga baya tasiri, ba lasting, saboda Allah ne ya yi alƙawari zai kiyaye shi. Amma duk wani littafi bayan Qur'ani da hadisi, to za a iya samun naƙas da tawaya akan ɗan adam, cewa shi ɗan adam yana da rauni, za a iya samun kuskure, wani kuskuren wani ma baya sani, wani kuma a'a, gazawa ce ta ɗan adam da kasawa, sai ya kuskura. To shi yasa ya ce a ɗaba'a ta Daru Ammar bil Urdun ita ce mafi ƙarancin bugu wanda aka samu kuskure a ciki, duk da cewa ba wai ba a samu kuskuren ba, an samu. Wala allahu min gairil mufid an nazkura namazij min at-taharifat wa tashifat. Yace ta'iwa ba wata buƙata, baya daga cikin fa'ida a ce an ambaci wani sample daga cikin canje-canjen da aka yi da kuma cire kurakuran da aka yi, alwaqi'ati fi takallumi at-taba'at, wanda suka afku a cikin wannan magana ta bugu din da aka yi. Yace ba fa'ida a ce sai an kawo namuzaj din, an kawo sample. Iz fihi isqalun lil kitabi duna jadwa. Yace domin a cikin littafin zai zamto an nauyaya littafin ba tare da wata fa'ida ba. Ba fa'ida a ce sai an kawo irin sample ɗin kuskure da aka cire a ɓangare kaza da kuma gyaran da aka samu a ɓangare kaza, a ce bari a kawo misali. Dan da dai an tace shi kenan, ba fa'idar kawowa. Zai sa littafin yayi nauyi, yayi yawa, sannan kuma ba tare da wata fa'ida da za ta buƙaci hakan ba. To shi yasa ba a kawo sample ɗin ba. Wa hazihi dab'atul kutub ko wa hazihi dab'atul kitab bi hasbi tarihi suduriha. Yace waɗannan su ne a bugu na wannan littafin da kuma gwargwadon tarihin yanda aka yi su. Ma aka ce tarihi shine date ɗin da aka yi na wannan littafin, zai kawo kamar haka, gashi nan: ɗaba'atul ula, ɗaba'atul saniya, ɗaba'atul salisa. To shi yasa ya ce wa hazihi ɗaba'atul kitab, wannan shine a bugun littafin za a kawo ko buga, ma'ana yanda aka buga littafin, bi hasbi tarihi suduriha, da gwargwadon tarihin yanda aka yi su, gwargwadon tarihin yanda kowanne da kuma kwanan watan da aka buga shi. Sai ya ce a nubi'a fi idarati a ɗaba'a ko a ɗaba'atul muniriya, an buga shi a cikin idara ta almuniriya, wajen bugu na almuniriya, bisahibiha, ga ma'abocinta Muhammad Munir Abdihi Aga Addamashki aka yi wannan bugu ɗin shekara ta 1377 rahimahullah, da 67 kabla sana ko kafin shekara ta hijiriya 1349. A ɗaba'atul ula kenan, bugu na farko. To sai ya ce wanzur kitabahu, ka duba littafinsa Namuzaj min al-a'mal al-khairiyya. Shi wannan littafin na Namuzaj min al-a'mal al-khairiyya, gashi nan safaha ya ba da shafi na 287 da kuma 288 a cikin wannan. Sai aka ce allaka alaihi, yayi ta'aliki a kansa. Wasa haha usulahu san al-ustaz Daha Muhammad Zaini, ya ce ya gyara, ya ma'ana ya yi tasihi, correction na abin da yake asalinsa. Shi malamin da ake ce masa Daha Muhammad Zaini min ulama'i al-Azhar, Yana daga cikin malaman Azhar Misra kenan. Ala nafaqat Muhyiddin Muhammad Shahin, a bisa kula da bugawar, shine nafaka, yanda aka ɗauki nauyin bugawa, shine Muhyiddin Muhammad Shahin, shi ya ɗauki nauyin buga wannan ɗaba'a ɗin, ɗaba'atul ula, har aka fitar da. Na biyu, ɗaba'at Maktabatul Qahira. Akwai bugu na Maktabatul Qahira. Maktaba shine library na Qahira, Cairo kenan ko Cairo shine Qahira a yanzu. Lisahibiha, ga ma'abocinta Ali Yusuf Suleiman, bishari'i a Sanadiqiyya, da a shari'i, ma'ana shari'i Sanadiqiyya, shari shine titi na Sanadiqiyya, bi maidan al-Azhar, a fili na Azhar Misr ko bi Misra, Jami'atul Azhar ko a garin Misra. To shi ma wannan ɗaba'atul Qahira, Maktabatul Qahira, shi ma an buga shi na wada shi Ali Yusuf Suleiman. Wahiya musawwara an ɗaba'atul a Munairiya ko Muniriya. Ita ma aka ce an suranta ta irin yadda yake bugu na Muniriya, irin wancan haka aka yi taswir ɗinta, aka suranta ta. Wannan shine na biyu. Sai na uku, ɗaba'atul Madani. Shi ma ɗubi'a fi ɗaba'atul Madani bil Qahira, an buga a cikin maɗaba'a ta Madani a garin Ƙahira, bi taqiqi Abdulkadir bin Shaibatul Hamd, ahadu ulama'il Azhar. Shi ma aka ce da taƙiƙi na Abdulkadir bin Shaibatul Hamd, a ɗaya daga cikin malamai na Azhar shi ma. To sai aka ce ɗubi'a ala nafaqati Salih wa Suleiman al-Abdul Aziz, Suleiman al-Abdul Aziz ar-Radihi. An buga akan lura da ko kuma ɗaukan nauyi ta Salih da kuma shi Suleiman al-Abdul Aziz ar-Radihi, su suka ɗauki nauyin wannan buga ɗaba'atu sadisa ɗin, bugu na uku. Ɗaba'atu na uku, na huɗu kai, ɗaba'atu Maktabatul Islam al'alamiyya. Akwai maktabatul Islam, library ta musulunci al'alamiya kenan. Ita ma aka ce bil Qahira, a Cairo, am shekara ta 1400 hijiriya. Wa qad dala'at wa qad tamana wa qad i'tamadat ala daba'atil Muniriya. Ita ma ta dogara akan bugu irin na Muniriya, daba'atul Muniriya, ma akhdhi ba'd ta'aliqatiha duna ishara. Yace tare da ɗaukar wasu daga cikin ta'aliƙai nata ita wannan ɗaba'a ɗin, amma ba tare da an yi ishara ba, ba tare da an yi nuni ba. Kawai dai an ɗauko wasu daga cikin, an cire ko kuma an ciro daga cikin ta'aliƙat ɗin ba tare da an yi ishara ba. Sai na biyar shine ɗaba'atu Daru Ammar. Ɗaba'atu Ɗari Ammar, bugu na Daru Ammar bil Urdun, shi ma Urdun ne, Jordan. Tahqiq, wanda ya tahqiqi shine Ali Hassan Aliyu Abdulhamid, am shekara ta 1407 ko a ɗaba'atul ula ke. Wa qad zakara fil muqaddima annahu i'tamada ala ɗaba'atul Muniriya. Aka ce shi ma ya ambata a cikin muqaddima ya dogara akan buguna Muniriya shi ma. To sai na shida, ɗaba'atul Jami'atul Islamiyya. Sai bugu na Jami'atul Islamiyya bil Madinatil Munawwara, a Madinatul Munawwara, Jami'atul Islamiyya ko ta Madinatul Munawwara. Markas Shi'unud Da'awa, shine markas santa ta Shi'unud Da'awa, am shekara ta 1408 hijiriya. Wahiya musawwara an ɗaba'atul Muniriya. Ita ma aka ce an suranta ta a irin bugu na Muniriya shi ma. Sai na bakwai, Shine Daba'atu Maktabatu Turathil Islami. Shi ma wannan aka ce bil Qahira, a Qahira, Cairo kin. Tahqiq, wanda ya shi tahqiqi shine Ahmad Muhammad Dahul, am shekara ta 1414 hijiriya. Wa qad i'tamada aidan ala Taba'atul Muniriya. Aka ce shi ma dai ya dogara akan Taba'atul Muniriya kamar yadda sauran malaman suka dogara akan wani. Wannan yana ta nuna cewa matakai da kuma ɗaba'at ɗaba'at maɗaba'a inda aka bubbuga shi wannan littafin, da ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza, duk sun yi irin wannan bugu, an buga shi, an fitar da shi. Kamar da zaka samu akwai littafan da wani littafi da makaranta shi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ma yawanci littafi ne wanda in mutum ya je umara ko aikin hajji ake bashi, za a buga shi a raba alhazai da wanda suka je ibada domin su tafi da shi garuruwan su karanta. Kamar shi wannan littafin ba bugunsa a kasuwa, yawanci ɗalibai ne wanda suke na Jami'atul Islamiyya ake ba su, jami'a ta Saudiya ko yawanci za su dawo hutu haka sai a ba su guzurin littafai, sai su taho da shi garuruwansu, ko dai su ajiye su haɗa laburare, in sun dawo su karanta, ko su ba wa mabukata suka karanta. To haka ake ba su, duk tafiya sai an ba su guzurin littafi in za su zo hutu gida. To yana daga cikin irin littafan da ake bayarwa, saboda kuma ana iya samun kamar shi wancan littafin an buga shi bugu mai yawa, za ga an buga shi da harshen Larabci da Turanci da Faransanci, kamar za ga an samu yare 30 ko 50 aka sa masa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana ba da tarihin Annabi, ka san waye Annabi Muhammad tun daga haihuwarsa da tarihinsa da waye da ɗabi'unsa. Sai aka fassara shi a cikin harasa mabambanta don ya yaɗu a duniya. Wani baya jin a Larabci sai Turanci, ya aka yi shi da Turanci. Wani sai Faransanci yake ji, wani sai ɓangaren yare kaza yake ji, Hindu, waye. To shine muka ce lokacin da makarantar Allah ya ba mu iko nan gaba, bayan mun gama shi mun sauke shi, za mu zo za a yi shi da Hausa insha Allah. To kaga dan shi ma nan ya zamto al'umma wanda suke jin Hausa su amfana da shi. Da hikimar da ta sa kenan, shi yasa ake taba'at din irin wannan littafi da yanda aka nuna taba'at taba'at inda suka rubuta shi ko suka bubbuga shi. Makadu'atul kitab. Makadu'atul kitab shine kuduwa ko ma'ana abin da yake step step da aka bi na littafin, shi ma yana so ya gaya maka. Ita madat fi ikirajil kitabi ala arba'a nusakh al-khattiyya. To sai ce an dogara akan fitar da wannan littafi akan nusakh, shine kwafi kwafi na rubutu guda uku, guda huɗu kai ko ala arba'a nusakh khatiyya wanda aka buga. Wahiya su ne, akwai na farko nuskhatu Markazil Bahasil Ilmi bi Makkatal Mukarrama. Yace akwai nuska kwafi na Markazil Bahasil Ilmi bi Makkatal Mukarrama, a Makkatal Mukarrama, garin Makka ke. Majami', a cikin majami' na mujallar na 8 ko shafi na 487 zuwa 462, 462 zuwa 487. Taka'u fi, aka ce an yana cikin, zaka same shi a cikin shafi shine fi 16 waraka, shafi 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 guda 16. Gashi nan na 43 da bakwai ko zuwa na 62. Wahiya maktabatun biqaddi nuski jamil. Aka ce wannan maktaba ce, library ce wanda aka rubuta da rubutu kwafi wanda yake mai kyau. Kasirun min Kalimatiha madbu'a bishakal. To sai ya ce kasirun min kalimatiha madbu'a bishakal, ya ce da yawa daga cikin kalmomin littafin an musu wasali, an musu wasali dan a samu saukin karantawa. Yace mafi yawa. Tarikun nusakiha, sai lokacin da aka yi kwafi din, lokacin tarihin, ma'ana date din, shine sana shekara ta 1019 ko 1019 hijiriya, kama ja a fi akirin nuskati, kamar yadda ya zo a ƙarshen wannan kwafi. Wa qad ittakhazat hadhihi nuskha asalan, aka ce an riƙi abin da yake asalin shi wannan kwafi ɗin. Wa zalika li umur, ya kasance hakan saboda wasu al'amura kamar haka. Li'annaha aqdamun nusakh, aka ce domin ita ce mafi daɗewar kwafi. Haisu kutibat sana, ta yanda an rubuta ta ne a shekara ta 1019, kaga shine mafi daɗewar kwafi. Na biyu, li'annaha asahun nusukh wa aqalluha khata'an, kuma ita ce mafi ingancin kwafi da kuma mafi ƙarancin kuskure a cikin kwafi ɗin. Na uku shine li'annaha nuskhatun muqabila kama zakara nasik fi akiriha, aka ce ita ce mafi wacce aka gabatar, kai kwafi wanda aka gabatar kamar yadda mai kwafi ɗin ya ambata a cikin ƙarshe. Na huɗu shine alaiha qira'atu ba'd ulama, akan ita wannan kwafi ɗin da yawa ko kuma wasu daga cikin malamai suka karanta. Faqad jaa ala darratiha mayali, aka ce ya zo a ɓangaren ta kamar abin da zai zo shi wannan kwafi ɗin. Akwai ɗala'ahu al-Abdul Faqir Abdulsalam bin Abdurrahman Ashaddi, ufiya anhu amin, aka ce ya karanta shi wannan kwafi ɗin. Shi yasa aka ce mafi yawan malamai wannan kwafi ɗin suka karanta, kamar shi al-Abdul Faqir Abdulsalam bin Abdurrahman Ashaddi, ufiya anhu, Allah ya masa afuwa, amin. Fi sana, a cikin shekara ta 1278, fi Jumada Thaniya, a Jumada Thaniya. Sannan alaiha ba'adu tamallukat, sannan akan wannan kwafi yawanci irin wannan kwafi din aka mallaka. Shi yasa aka ce wa qad rumizat bi hadhihi nuskha birramz alif, aka ce an mata alama shi wannan kwafi din da alama ta alif, alifun. Wa qad hasalat alaiha an tariqi Sheikh Al-Fadil, aka ce wannan kwafi din ya kasance ne ta hanyar Sheikh Al-Fadil Usman ko jam'ata, ma'ana jam'atan da miriya, jazahullahu khairan, Allah ya saka masa da alkhairi. Usman jam'atu da miriya, jazahullahu khairan. To sai aka ce wa qad kana ya'tazimu ikrajul kitab, falamma alima bi amali fihi, sai ya ce aktafi bi kulli ma indahu haula kitab. Aka ce ya kasance yana azama wajen fitar da littafin, amma falamma alima bi amali fihi, lokacin da ya samu ya san labari ko kuma labari ya san masa cewa na yi aiki a cikinsa, to aka ce iktafa bi kulli ma indahu haula kitab, sai isu ko ahatafi ne ko ahatafani bi kulli ma indahu haula kitab. Saboda haka sai bani da abin da yake wajensa, abin da ya shafi ɓangaren wannan littafi din, sai ya taimaka masa wajen yin wannan aiki din, ko shi ma sai ya bashi gudunmawarsa. Ala hal, wannan dai wasu daga cikin abin da yake maqdu'atul kitab a yake kawowa don ya nuna mahimmanci da kuma kula da aka yi wajen wannan littafi. Sannan kuma saboda mahimmancinsa, kamar yadda muka sha faɗa, ilimin tauhidi ne wanda yana da kyau ya zamto ana kawo ilimi wanda yake tatacce, musamman ɓangaren abin da ya shafi tauhidin. Ana iya samun tauhidi wanda yake Ba tauhidi tatacce ba. Tataccen tauhidi shine wanda yake wanda manzon Allah sallallahu ya karantar, shine alal kitabi wa sunna, wanda yake daga cikin Alqur'ani da sunna ake fitar da shi. Duk wani nau'i da zaka ji an ce tauhidi ya rabu kashi kaza, kashi uku, rububiya ne ko uluhiyya ne ko asma wa sifat, duk wannan a cikin Qur'ani da sunna aka tsago aka fito da shi. Za a ce tauhidul uluhiyya, tauhidin kadaita ibada ga Allah, kadaita ibada ga Allah shi kadai. Domin a cikin ayoyin Qur'ani da yawa cike suke da wannan, ana cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa jtanibu taghut. Kowace al'umma an tura mata manzo, shine a bauta wa Allah shi kadai, a nisanci gumaka da duk wasu abin da ake shirka da su. Kaga duk wani nau'in ibada, mun sha ba da ta'arifin ibada, shine kullu ma yuhibbuhu Allah min al-aqwal wal af'al az-zahira wal batina. Duk wani abin da yake aiki wanda Allah yake so, abin da Allah yake so na ibada, na aiki, wanda za a faɗa ko a aikata, a zahiri yake ko a ɓoye, duk wannan shine ibada. Domin akwai ibada kauliya, ibadar da ake faɗa da baki, kamar istighfari, hailala, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, azkar, ko duk wannan karatun Qur'ani, duk ibada ce da ake yi da baki. Akwai wacce take a aikace, ibada da ake a aikace, kamar misali sallah, azumi, shi ma da gabbai ake yi, sai an kame baki da sha'awa da dukkanin cin abinci da abin sha, shi ma gaba ce take. Kamar aikin hajji, kaga shi ma da gaba ake yi, shine af'al din. Sannan akwai wanda suke kuma al-i'tiqad, ibadu wanda suke ake kudircewa a zuciya, kamar imani. Imani a zuciya yake, domin mutum zai iya zo ya bayyana imaninsa da nagartarsa a fili, amma zuciya kuma ba imani. Wa ma tukhfi sudurum akbar. Bangaren abin da ya shafi munafikai da kafirai, za su zo su bayyana alkhairi da komai, amma abin da suka ɓoye na shari shi ya fi girma fiye da wanda ma suka bayyana. To shi yasa akwai ibada wacce take ta zuci, duba da cewa shi imanin kansa sai an ƙudirce a zuciya, sannan kuma an furta da harshe, an aikata da gabbai, sannan imani yake cika. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imani. Allah shine ya saukar da nutsuwa a cikin zukatan mu'minai domin ya ƙara imani akan imaninsu. To a nan malamai sai suka ce imani ashe yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Yazidu bi da'atillah ko bi da'atir Rahman wa yanqusu bi ma'siyatillah ko bi da'ati shaitan. Musulunci wannan ka imani yana ƙaruwa ta hanyar biyayyar Allah. Duk yanda kake kusantar Allah, kake ƙara biyayya Allah, kake ƙara bautar Allah, to imanin ka fa sama yake, sama yake, yana ta ƙololuwa, yana ta kaiwa. Amma yanda ka fara janyewa, ka fara baya da ibada, ka dinga dosar saɓon Allah, kana kusantar saɓon Allah, to yana ta raguwa, yana ta raguwa, yana ta raguwa. To kaga ita ce aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a mai kyau, ingantacciya. Imani fa yana ƙaruwa, akwai sannan kuma yana raguwa. Akwai masu aqidar cewa imani yana nan guda ɗaya ne, baya raguwa baya ƙaruwa. In dai ka yi imani ka yi kawai, in kuma ka fita ka fita. Wanda suke ganin cewa dukkanin kaba'iri idan kai kaba'ir, su suna ganin ka fita daga cikin musulunci, kamar wanda ya sha giya, kamar wanda ya zina, shikenan ya fita daga musulunci. Amma aqida ingantacciya ta Ahlus Sunna wal Jama'a shine wanda ya sha giya yana musulunci, bai fita ba. Wanda ya zina shi ma musulmi ne, sai dai mai sako zai iya tuba. Amma su in ka kai wannan aikin ba magana tuba, ka yi ridda kawai gaba ɗaya. Kaga sun tsananta. Saboda haka zaka iya tuba, wanda ya sha giya, wanda yake zina, wanda yake kaza, yau in ya tuba to Allah zai iya karɓar tubansa kuma ya koma a wanke shi. Wannan ita ce aqida ingantacciya, ƙofa a buɗe take. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku waɗanda ku barna akan kawunan ku, kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Wannan alama ce ta kafirai. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, duk girman su, ko shirka ne, in an tuba an daina Allah zai yafi. To insha Allah za mu dakata, sai an Allah ya kai bayan sallah za mu ci gaba da karatu na wannan littafi. Kaɗan ya rage na muƙaddima ɗin, za mu shiga cikin littafi kuma idan Allah ya kai mu rai da lafiya.
Abin da na faɗa daidai tun daga farko har zuwa yau, Allah ka bani ladani da ku baki ɗaya. Wannan ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da talauci da rashin tsaro da sauran abubuwa marasa kyau da abinci, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka isar da mu zuwa ga watan Ramadan da imani da lafiya, ka ba mu ikon yin ibada karɓaɓɓiya a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka karɓa mana, Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka sa mu ga farkonsa lafiya har zuwa ƙarshen sa lafiya. Allah ka karɓa mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.